Allah mun tuba. Kamar an ce za a tashi babu idara al-muhrimuna saidan ko? Fadahiku. Na gane. Waɗannan abubuwa ɗin ya kamata mu wuce su, mu karanta su karatun ibada kuma a wuce da sauri, saboda ba yawancin hukunce-hukuncen su ba su da alaƙa da mafi yawan rayuwarmu na yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باب wata muna cikin Jami'u Sahih al-Imam al-Bukhari, Kitabu Said, Kitabu Jaza'i Said. A za mu tashi babi na uku a cikin sa. A babun idza ra'a al-muhrimuna saydan fadahiku fa fatina al-halal. حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه حدثه قال: انطلقنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية، فأهرم أصحابه ولم أحرم، فأنبئنا بعدو بقيقة فتوجهنا نحوهم، فبصر أصحابي بحمار وحش، فجعل بعضهم يضحك إلى بعض، فنظرت فرأيته، فحملت عليه الفرس فطعنته فأثبته، فاستعنتهم فأبوا أن يعينوني، فأكلنا منه. ثم لهقت برسول الله صلى الله عليه وسلم وخشينا أن نقتطع، أرفع رأسي شأوا وأسير عليه شأوا، أرفع فرسي شأوا وأسير عليه شأوا. فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل فقلت: أين تركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: تركته بتاه وهو قائل السقيا. فلحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيته فقلت: يا رسول الله، إن أصحابك أرسلوا يقرؤون عليك السلام ورحمة الله وبركاته، وإنهم قد خشوا أن يقتطعهم العدو دونك، فانظرهم. ففعل. فقلت: يا رسول الله، إن اصطدنا همار وحش وإن عندنا منه فاضلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: كلوا وهم محرمون. A wannan babin mun sani dai a mun karanta a baya, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, a yanda Allah subhanahu wataala ya hana yin farauta ga mai ihrami. To ba farauta kawai ba, har taimakawa a cikin farauta Allah ya hana. To amma shin mene hukuncin cin abin da aka farauta ba don mai ihrami ba? Ya danganta, abin da aka farauta kala biyu ne. Akwai abin da aka farauta musamman dan shi, an farautar masa don a yanka masa ya ci tun da shi baya ci, baya zai iya yin farautan ba. Ko a abin da wani ya farauta don kansa, sai kuma ya baiwa mai ihramin naman wannan abin farautan. Me hukuncin wannan? Yace babun idza ra'a al-muhrimuna saydan fadayku fa fatina al-halal. Watan idan masu ihram wanda suke cikin niyan hajji sun riga sun ɗauki haraman hajji, idan suka ga abin farauta sai saboda irin ga nama amma ba hali, sai suka yi dariya, ba dan dariya don wanda baya cikin ihrami, wanda bai ɗauki niyya ya gani ba, ba wata ishara suka yi masa ba, sun dai yi ne kawai a babin tsakaninsu da juna suna dariya irin wannan abin da a ce ba cikin ihrami muke ba, da ga nama mun samu. Sai shi wanda yake cikin ihramin ya gane, sai ya wanda baya cikin ihrami kai ya gane haka. Yace haddathana Sa'id ibn Rabi qala haddathana Ali ibn Mubarak, wata ya ruwaita daga Sa'id ibn Rabi, Sa'id ibn Rabi yace Ali ibn Mubarak ya faɗa mashi, shi kuma ya ruwaita daga Yahya, Yahya shine ibn Abi Kathir.
An Abdullahi ibn Abi Qatada, daga Abdullah dan Abu Qatada, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Ansari, yace baban shi ya bashi labari, shi Abu Qatada kenan. In talaqna ma annabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya, mun fita wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekarar Hudaybiya, shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun dai san duka shekarar Hudaybiya. Fa ahrama ashabuhu wa lam uhrim, wato sai sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi ihrami, wato suka yi niyan hajji, suka yi niyan umra, tun da Hudaybiya lokacin umra ne ba lokacin hajji ba. Fa ina bi aduwin bi gaiqa, sai aka ba mu labarin cewa akwai adu yana jiran, wato akwai wasu makiya suna nan suna tarassudin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mashi hari, wato kafilar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu karanta hadisan da yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko mun karanta ma wasu a baya, a kusan da hadisi ɗaya ne dai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba su, ya ce waɗannan su bi ta gefen kogi, waɗannan kuma su kewaya ta wata hanya, saboda in ma da ado ɗin a sa shi a tsakiya. Wata an ce ado kalma ce da a larabci da tana iya ɗaukan guda ɗaya ko jam'i, wato mufradi ko jam'i, yana nufin abokin gaba ko abokan gaba. Sai abokai fa basru ashabi bi himari wahshin, sai abokai na suka hango wani jakin jeji. Wa ja'ala ba'dhum yadhaku ila ba'd, sai suka fara wannan kallon wannan yana dariya haka. Sai na duba sai na hango shi. A fahamaltu alaihi alfaras, mutum sai na ɗauki na fita a guje haka akan abin hawa na, da yake dai wasu hadisin za su bayanin yadda yayin wannan dai. Wato yana nufin dai ya tashi ya ɗauki mashinsa, kibiya, ya hau abin hawansa, ya je ya jefe shi, ya cake shi. Wato a babin farauta kenan. Nan da nan, wato yana nufin fa asbattuhu ne mashi cakan da nan take ya kafe a wajen, koko a'a na cake shi haka har ya zama ya faɗi nan take ya kafe a ƙasa, shine wato ba wani motsi kenan. Fasta antuhum, na nemi taimakon su, su abokan wanda suke cikin ihramin, sai suka ƙi su taimake ni mu ɗauka mu yanka. Amma kuma da na ɗauka da kaina na yanka, na gyara, na soya, sai muka ci, sai suka ci tare da ni. Sai na je na sami manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai wato sai na yi sauri saboda an tsaya gyara nama da ci da sauransu, dole tafiya za ta yi zama ta ɗan yi jinkiri. To sai na yi sauri don in riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ji tsoron wannan abokin gaban da aka ce yana hanya ya shiga tsakaninmu, ya zama ya raba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu samu mun riske shi ba. Sai na tafi ina sa doki na yana sauri wani lokaci, kuma ina tafiya a hankali wani lokaci, har na gamu da wani mutum daga Bani Gifar a tsakiyar dare. Na ce mashi, ina manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wato lafazin aina tarakta Rasulullah, wato yaushe rabanka, ina ka rabu, wato yaushe rabanka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala taraktuhu bi tahun, yace ya na bari shi, na same shi, na sami, na bari rabona da shi sallallahu alaihi wasallam a tahun. Huwa qa'ilun suqya, wato yana ya sauka domin a huta, a yi ƙailula a wajen da ake kira as-suqya, shi ma waje ne. Ko da ke wasu sun fassara daban, suka ce wai wa qa'ilun suqya, duk da dai fassara ce wanda malamai ba su karɓe ta ba. Yana cewa na bar shi, yana cewa zai tsaya a suqya, wato yana faɗin cewa an je suqya za a tsaya. So da ƙala ya ƙulu da ƙala ya ƙilu duka ismu fa'il ɗinsu ƙa'il ne ko? Fala yaktu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al-Qurtubi ne wannan fasara. Al-Qurtubi a wajen malaman hadisi an ce al-Qurtubi ana nufin Ahmad ibn Abbas ko Sharihul Bukhari, ba Qurtubi al-Mufassir al-Ma'ruf ba.
Fala yaktu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu, sai na riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo mashi ce, ya Rasulullah, inna ashabaka arsalu yaqra'una alayka salam. Yace sahabbanka sun aiko ni in gaishe ka ya Rasulullah da gaisuwa da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa innahum qad khashu an yaqtati'ahum al-adu dunak, fanzurhum. Ya Rasulullah, suna tsoron abokin gaba ya shiga tsakaninka da su, da haka ka jira su, fa anzirhum, ka jira su ya Rasulullah. Fa fa'ala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya jira su din. Yace to kuma sai ne masa tambaya, fa qultu ya Rasulullah, inna sadna himara washin, mu mun farauci himara wash, wa inda na minhu fadila, kuma akwai ma ragowa, ɗan ragowa a cikin naman yana tare da ni. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wa sahabbansa waɗanda suke su ma duka suna cikin ihrami, kulu, ku ci, wa hum muhrimun, alhali suna cikin ihrami. Wato dai wannan ya nuna cewa za a iya cin naman da wani ya farauta ba da niyyan ya farautarwa su masu ihramin ba ne, za su yi amfani da shi. Babun la yu'inu al-muhrimu al-halala fi qatl as-sayd. Wannan babin yana maganar cewa mai ihrami ba zai taimaki wanda yake shi bai cikin ihrami ba a cikin kashe abin farauta. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا صالح بن كيسان عن أبي محمد نافع مولى أبي قتادة سمع أبا قتادة رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بالقاحة من المدينة على ثلاث. ها واتن تحويل الإسناد. وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا صالح بن كيسان عن أبي محمد عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بالقاحة، ومنا المحرم ومنا غير المحرم، فرأيت أصحابي يتراءون شيئا، فنظرت فإذا همار وحش، يعني وقع صوته، فقالوا: لا نعينك عليه بشيء، إنا محرمون. فتناولته فأخذته، ثم أتيت الحمار من وراء أكمة فأقرته، فأتيت به أصحابي، فقال بعضهم: كلوا، وقال بعضهم: لا تأكلوا. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو أمامنا فسألته فقال: كلوه، حلال. قال عمرو: اذهبوا إلى صالح فصلوه عن هذا وغيره، وقدم علينا ها هنا. ما شاء الله. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان ابن عيينة كان قال حدثنا صالح بن كيسان عن أبي محمد النافع مولى أبي قتادة. Watan daga Abu Muhammad Nafi Maula Abi Qatada yace ya ji Abu Qatada ta har yanzu yana cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam bil Qaha, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qaha. Qaha min al Madinati ala thalathin, watan Qaha gari ne, wadi ne a kan hanyar Madina. A ya ce to tana daidai da marhala uku daga Madina. Marhala uku shine kaman kimanin mil 73, mil 73. Saboda duk marhala ɗaya yana daidai da mil 24, yana daidai mile 24. To kaga marhala uku kamar mile 73. Saboda haka yana nan malamai suka ce kimanin kilomita 150 daga Madina. Amma yanzu yana cikin mantikan Badr. To salafin din da yake nufi yana nufin salafi marahil. Ha wato zai hawwala isnadin. Mun san abin da Imam Bukhari yake nufi da tahwilul isnad. Abu ne da ya saba kuma suna matsayin hadisi biyu. Wanda galiban in ya tahwilin isnadi to yana kawo shi da isnadi na biyu din. Yana kawo matanin. Wa haddathana Ali ibn Abdullah, malamin sa al-Madini. قال حدثنا سفيان شيني دي ابن عيينة قال حدثنا صالح بن كيسان عن أبي محمد An Abi Qatada radiyallahu, Abu Muhammad ɗin dai shine wancan Nafi maula Abi Qatada radiyallahu anhu qala kunna ma annabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bil qahati. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a daidai wajen qaha. Yanzu ya faɗi daidai wajen da suke. Wa minnal muhrim wa minna ghairul muhrim. A cikin mu akwai wanda yake cikin niyan hajji ko umra, akwai kuma wanda bai ɗauki ihrami ba. Fara'aitu ashabi yatara'auna shay'an, sai na ga sahabbai na wanda muke tare da su suna hangen wani abu, suna kallon wani abu. Fa nazartu fa idha himaru washin, na duba sai na ga ashe wannan jakin jeji din ne. To nan wajen akwai magana mai tsawo da ba ambata ba, daga shi rawi ne kawai ya yanke. Wato faqalu la nu'inuka alaihi bi shay'in inna muhrimuna. In ka lura fa iza himaru washin, akwai magana mai tsawo. Maganan shine sai na ɗauki abin hawa na, na ɗauki mashi na, sai mashin nawa ya faɗi, sai na ce su taimake ni su miƙo min. Shine yani waqa sautuhu. Wannan kawai jumla ce mutarida daga lafazin rawi ne. Wato sai mashin nawa ya faɗi, sai na ce su ɗauko min, ko sanda ta ta faɗi, na ce su ɗauko min, suka ce a'a, la nu'inuka alaihi bi shay'in, ba za mu taimake ka akan ka je ka yi farautan ko ka farauci wannan abin dabban dajin ba, ba za mu taimake ka akan shi da komai ba, dan mu muna cikin ihrami. Fatanawaltuhu, sai na ɗauko shi da kaina, fa akhastuhu, sai na ɗauke shi. Watan tanawaltu abin da yake nufi kamar na duka dan ɗaukowa. In ba haka ba da tanawaltu da akhas duk ma'ana ɗaya ne. Ko tanawala shine akhadha, amma tanawala yana nufin ya je da kansa yayi ƙoƙarin ɗaukowa din. Fa akhastuhu, sai na ɗauka su ma ataitul himara min wara'i akamatin, sai na zoma shi wannan raƙumi a jakin jeji din ta bayan wani ɗan tudun dutse haka. An ce akama shine ɗan dutse haka guda ɗaya haka wanda yake ɗan zai iya ake ɗan iya laɓewa a bayansa. Fa aqartuhu, sai na cake shi, na masa rauni. In aka ce aqara, wato shine a caki dabba ba a wajen da a ƙa'ida ake yanka ba, a wato irin abin da shi mai farauta yake. Kamar yadda aka sani, shi mai farauta ko a ina ya sami dabba ya cake ta halal ce, tunda farauta ne, saɓanin inda yanka zai yi ko suka zai yi na nahar. Fa ataitu bi ashabi, sai na zo ma abokaina da shi. Fa qala ba'dhum, sai wasu ka ce a ci, wasu ka ce a ba za a ci ba. Sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana gaban mu, ya riga ya wuce. Sai na tambaye shi kamar da yadda bayanan hadisan suka gabata, sai ya ce ku ci, halal ne. Qala lana Amr, wato Amru ya ce, wannan maganan Sufyan ibn Uyayna ne. Idhabu ila Salihin fasalu, ku je wajen Salih ku tambaye shi. Watan Salih ibn Kaisan ya zo Makka ne, shine yake cewa ku je wajen shi, yana nan ya zo Makka yanzu, ku tambaye shi ana haza akan wannan hadisin wa gairihi, da wani hadisin ma ba wannan ba, zai ba ku labari duka akan waɗannan hadisan, saboda daga wajen shi aka ruwaice su. Qadima alaina hauna, ya zo mana yana nan a nan, watan ya zo mana yana Makka a lokacin da yake riwayan watan Salih ibn Kaisan yana garin Makka. Babun la yushiru al-muhrimu ila sayd likay yasṭadahu al-halal. Watan mai ihrami ba zai nuni zuwa ga abin farauta ba, saboda wanda yake shi baya cikin ihrami ya farauce shi. Duk dai hadisi ɗaya ne. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عثمان وابن موهب قال أخبرني عبد الله بن أبي قتادة أن أباه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حاجا فخرجوا معه فصرف طائفة منهم فيهم أبو قتادة فقال خذوا ساحل البحر حتى نلتقي، فأخذوا ساحل البحر، فلما انصرفوا أحرموا كلهم إلا أبو قتادة لم يحرم، فبينما هم يسيرون إذ رأوا حمر وحش، فحمل أبو قتادة على الحمر فأقر منها أتانا، فنزلوا فأكلوا من لحمها، وقالوا: أنأكل لحم صيد ونحن محرمون؟ فحملنا ما بقي من لحم الأتان. فلما أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، إنا كنا أهرمنا وقد كان أبو قتادة لم يحرم، فرأينا حمر وحش فحمل عليها أبو قتادة فأقر منها أتانا، فنزلنا فأكلنا من لحمها، ثم قلنا: أنأكل لحم صيد ونحن محرمون؟ فحملنا ما بقي من لحمها. قال: أمنكم أحد أمره أن يحمل عليها أو أشار إليها؟ قالوا: لا. قال: كلوا ما بقي من لحمها. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin sa daga Musa ibn Ismail daga Abu Awana, ya ce Uthman ibn Mawhab ya bashi labari daga Abdullahi ibn Abi Qatada. Wannan daga ɗan Abu Qatada ne yake ba da labari cewa baban shi Abu Qatada ya bashi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita don hajji. Ya dai ce hajjan, amma a hakika umra ce, saboda Hudaybiya ce, kuma mun sani lokacin umra ne. Illa dai kawai abin da yake nufi hajjan yana nufin qasidan, wato dai an fita da niyan zuwa Makka. Ana kiran a fita umra fita hajji. Fa kharaju ma'ahu, sai suka fita, wato sahabbai suka fita tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wasu ta'ifa suka bi wata hanya daban wanda Abu Qatada na cikin su. Amma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ware su, ya ce masu su bi ta gefen teku kamar yadda muka faɗa, hatta naltaqi, har mu haɗu a can gaba. Fa akhadhu sahil al-bahr, sai suka ɗauki suka bi ta gefen teku ɗin ko kogi. Da suka kama hanya sai dukansu suka ɗauki ihrami, sai Abu Qatada shi kaɗai ne bai ɗauka. Ko da yake a wani hadisin zaka ga ce a cikinmu akwai masu ihrami, cikinmu da marasu ihrami, amma dai wannan lafazin ya nuna Abu Qatada ne kaɗai bai yi ihrami ba. To suna cikin tafiya sai suka ga humura wahshin, watan suka ga shanu, jakunan jeji. Sai Abu Qatada ya farmaki waɗannan jakunan. Fa aqara minha atanan, sai ya soki wata mace, ƙaramar mace ko mace dai kawai haka daga cikin wannan jakunan daji ɗin. Sai suka sauka suka ci namanta. Wato dai fa aqara, duk abin da aka faɗi a baya ya faru ya faru, a ƙarshe suka gasa suka ci. Wa qalu anakulu lahma saydin wa nahnu muhrimun, suka ce ah, za mu ci naman farauta alhali muna cikin ihrami. To duk da haka dai sai suka yi saɓani a kai. Fahamalna ba baƙe min lahmil atan, sai muka ɗauki, muka yi guziri kenan, muka ɗauki wani sashen abin da ya saura daga naman wannan macen ita alhimarul Wahshi din. Falamma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suka zo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah suka tabbata a gare suka ce ya Rasulullah, inna kunna ahramna wa qad kana Abu Qatada lam yuhrim fara'aynahum rawashin. Sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun riga sun aikata a babin ijtihadi. To yanzu kuma suna neman nassi hukunci akan wannan abin. Abu Qatada bai yi ihrami ba. Sai muka ga humru washin, sai Abu Qatada ya kai ya bi su ya soki ɗaya, muka sauka muka ci. Sai kuma daga baya muka ce to za mu ci naman abin farauta alhali muna cikin ihrami. To sai muka ɗauko ragowan daga ciki muka zo da shi, gashi yana tare da mu. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce aminkum ahadun amarahu an yahmila alaiha aw ashara ilaiha, shin a cikin ku akwai wani wanda ya ce ya masa umarni da ya je ya kai masu farmaki, ya je ya kashe, ya farmaki waɗannan a dabbobin, ko ya nuna masa su?
Suka ce a'a, ba ko ɗaya. Sai ce to ai ku ci gaba da ci, ku ci abin da ya ragu ma na naman, halal ne gare ku, tunda ba da umarninku ba ne, kuma dan kansa ya yi farautan ba dan ku ba. Babun idza ahda lil muhrimi himaran wahshiyan hayyan lam yaqbal. Wannan babin yana magana cewa idan kuma aka bashi naman da rai, wato dabban da ranta, ko kuma yankakka dan shi aka yanka aka bashi, to ba zai karɓa ba. Wannan hadisin ga nan da isnadin Imam Malik. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان فرده عليه، فلما رأى ما في وجهه قال: إنا لم نرده عليك إلا أننا حرم. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi, a zahirin shi kamar ya saba da wancan hadisin ko waɗancan hadisan na Abu Qatada. To amma a hakikansa malamai sun yi taujihin su, sun yi tawfiq din su cewa okay, to mufassara hadisin ga nan daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ruwaita shi kanshi, duk da wasu sun kawo shi a babin wato hadisan musnadan Abdullahi ibn Abbas, amma dai ya inganta daga Abdullahi ibn Abbas, ya inganta kuma shi kanshi Abdullahi ibn Abbas ya ruwaita daga Asab ne ibn Jathama cewa ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiyan himaran wahshiyan, watan jakin jeji. A nan yana nuna kamar da ransa ne aka bayar, amma taufik tsakanin riwayoyi yana nuna a'a, shi ya yanka abinsa, domin a wani riwaya yana nuna a'a, ya ma kawo mashi naman ne yana ɗigar da jini, wato kafa guda na himaru washi din yana ɗigar da jini ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba. A nan kamar yadda muka ce, ba za a karɓa ba idan ka san cewa dan kai ya farauta, watan kai ya farautar ma, saboda haka ba da bambanci da kai kanka ka farauta. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ki karɓa. Da ya ga yanayin canzawan fuskansa irin bai ji daɗi ba shi Sa'ab ibn Jathama, cewa ya yi hidima gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya masa a'a, ya ki karɓa ne saboda yana cikin ihrami, ba ya ki karɓa ne saboda ƙin karɓan hadiya ba. Inna lam naruddahu alayka illa anna hurum, ya ce ba mu mayar maka ba, mun ki karɓa sai saboda muna cikin ihrami ne. Wato idan muna cikin ihrami aka yi mana hadiyan abin da mun san dan mu aka farauce shi, kamar yadda nan ya zo cewa duk da wasu ce yanayi biyu ne, wato da farko ya kawo rayayyen ne, da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba, sai ya je kuma ya kawo wani wanda ya yanka, ya kawo mashi yankakke, shi ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓan ba saboda ya san dan shi yayi wannan farauta. Sabanin na Abu Qatada wanda yake ya farautar wa kansa ne, sai ya baiwa sahabbai daga cikin namansa. Mun sani wannan watan duka yana maganan abin da aka yanka a wajen harami, aka farauta a wajen harami. Idan a cikin harami ne, to ko wanda baya cikin ihramin ba zai yi wannan farautan ba, ko? To amma a cikin haramin ma akwai abubuwan da aka yarje wa mai ihrami, ko da yana cikin ihrami kuma yana cikin harami, su wannan zai kashe su. To shine ake ambatan su ana babu ma yaqtulul muhrimu min ad-dawa, watan babin abin da mai ihrami shari'a ta yarje masa ya kashe daga cikin dabbobi.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب ليس على المحرم في قتلهن جناح. Watan dabbobi guda biyar babu laifi ga wanda yake cikin ihrami ko yake cikin harami ya kashe su. A wannan lafazin ya zo da hamsun, wani wuri an riwaita da sittun, wani wuri an riwaita da arba'un. To duka dai wato hams ɗin ba yana nufin takaitattun abubuwa guda biyar kaɗai ba ne. Shi yasa malamai suka yi ta kiyasi a cikin waɗannan abubuwan cewa ba su kaɗai ba, algurabu wal hid'atu, to ba hid'a ba, duk abin da yake yana irin aikin hid'a shi ma za a farauce shi, za a iya kashe shi. Wal aqrabu, duk abin da yake irin aikin aqrab, kaga alhayyatu kenan, kamar yadda zamu gama hadisi a baya zai zo ya tafsilin wannan. Wa an Abdullahi ibn Dinar an Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wata an rawaito wannan hadisin dai har yanzu ta hanyar Abdullahi ibn Dinar daga Abdullahi Ibn Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن زيد بن جبير قال: سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: حدثتني إحدى نسوة النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقتل المحرم. Watan duk zai kawo hadisin, amma yana kawo lafuzzan da aka yi amfani da su ne a farko. Wata an ruwaita wannan daga Musaddad ibn Musarhad, daga Abu Awana, daga Zaid ibn Jubair, yace ya ji Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma yana cewa ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bani labari. Galiban ko da yake ma a wani lafazi an yi tasrihi da sunanta, amma galiban dama sayyidina Abdullahi Ibn Umar idan ya ce ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana nufin ‘yar uwarsa ce, Ummul Mu'minina Hafsatu bintu Umar radiyallahu anha. Ko da yake an ruwaita hadisin har yanzu daga Nana Aisha radiyallahu anha. حدثنا أصبغ قال أخبرني عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سالم قال: قال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما: قالت حفصة، كاغا yayi tasrihi da sunanta، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الدواب لا حرج على من قتلهن. Watan dabbobi guda biyar babu laifi ga wanda ya kashe su, a sawa'un koda yana cikin ihrami. Al-gurabu wal hid'atu wal fa'ratu wal aqrabu wal kalbul aqur. Wato waɗannan dabbobin guda biyar su ne al-gurab, hankaka, saboda shi yana cutar da raƙuman da ake tafiya da su na hadaya da wanda ake hawa, yana zuwa ya caki idanunsu, ya zama dalilin halakar da su. To shi yasa wato yana da cutarwa. Haka babu laifi a wannan yanayin, domin duk wani dabba da ka gan shi, wani tsuntsu ko wani abu, galiban yana da wani amfani da yake da shi a wajen da yake rayuwa. To amma shi gurab in ya biyo raƙuma yana cutar da su, shi yasa aka ce babu laifi a kashe shi a wannan yanayin. Wal hid'a, da shirwa, ita ko ba kuma shirwa kawai ba, wato duk wata tsuntsuwa kuma da take amfani da farcenta wajen farautan ƙananan tsuntsaye, kaga ita ma mai cutarwa ce aiko, take zuwa ta kai hari ta farauci a ƙananan tsuntsaye. To ita ma mai cutarwa ce, duk da kuma a gefe ɗaya kuma tana taimako wajen ita ma kashe macizai da kunamun da sauran dai ƙwari masu cutar da ɗan adam su ma.
Saboda haka malamai sun yi a ilhaƙin irin su nasr. Menene nasr? Shaho da sauran dai duka a tsuntsaye masu farautan abu da farcensu. Al'aqrab da kunama, shi ma kamar yadda muka ce, duk da wani lafazin ma hadisi ya ambata, to amma an yi ga nan ma za mu karanta shi a gaba. A da shi ma za a kashe shi, kunama, wato duk wani abu mai dafi wanda yake cutar da ɗan adam, shi ma an yi ilhaƙin su da shi. Wal fa'ratu, wato wannan wani nau'i ne na ɓeraye wanda suke ɗaukan wuta. Ka san a wancan lokacin magabata suna da inda suka tsaya za su ɗan kunna wuta haka, to suna zuwa su ɗauko wuta sai su zo su sa a gidajen mai sunan shi khiyam da suke bugawa. Saboda haka suna tada gobara ta dalilin wannan bukka da suke yi, ta dalilin wannan abin da suke yi suna tada gobara. Dalilin haka aka ce a kashe su. Wal kalbul aqur, da mahaukatan karnuka wanda suke cizon mutane, ba kawai kowane kare ba. To kamar yadda na ce da duka waɗannan abubuwan da abubuwan da suke za a ilhaƙin su da su a cikin cutarwa, to dukansu za a iya kashe su ko da ana cikin ihrami. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي حفص بن غياث بن كنان قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم عن الأسود عن عبد الله. Wannan isnadin da ganin shi kasan cewa isnadin ina ne? Iraq. Saboda haka da an ce Abdullahi ka san Ibn Mas'ud ne, ko ba haka ba? Na tsallake wani hadisi? Oh, to, masha Allah, afwan. حدثنا يحيى بن سليمان حدثنا قال حدثني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة. Dama na ce arwaita hadisin daga Aisha, ko da yake ba daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ba ne. Radiyallahu ta'ala anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiq yaqtuluhunna fil haram al-ghurab wal hid'atu wal aqrabu wal faratu wal kalbu al-aqur. Wato manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dabbobi guda biyar dukkansu wato fasikai ne, wata azzalumai ne, suna cutar da, suna yin cuta ba dalili. Za a iya kashe su, amma ba ana nufin kuma duk inda gansu kawai kashe su ba. Ana nufin dai a ahwal ɗinsu, ba a nufin duk inda ga hankaka ka kashe shi. Al-gurab, al-hid'a, wal aqrab, wal fa'ratu, wal kalbul aqur, su ne dai abubuwan da muka ambata. Hankaka da abin da yake ta'allaka da shi. Alhid'a duk tsuntsun da yake farauta daga sama yake ɗaukan abu. Al'aqrab duk dabban da yake, ƙwaron da yake yana da dafi, yana cutarwa. Wato shi mai sunan shi kunama da danginsa. Wal fa'ratu irin waɗannan miyagun ɓerayen da suke ɗaukan wuta suna rarraba shi a tsakanin bukkoki. Wal kalbul aqur irin karnukan da suka haukace suka zama suna da dafi, suna cutarwa ta hanyar cizo. To, a wancan hadisin mun karanta isnadin shi daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala bainama nahnu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi gharin bi Mina iz nazala alaihi wal mursalat wa innahu la yatluha wa inni la atalaqaha min fihi Wa inna fahu la ratabun biha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Is wathabat alaina hayyatun فقال النبي صلى الله عليه وسلم اقتلوها، فابتدرناها فذهبت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقيت شركم كما وقيتم شرها، صلى الله عليه وآله وسلم. Watan Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ne ce a lokacin da muke Mina, wani lokaci muna Mina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin wani kogon dutse haka, kogo da Amina din, sai wal mursalat aka sauke mashi suratul mursalat. Yace yana cikin karanta ta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuma ina ɗauka kai tsaye daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam, ina jinta ina karɓanta daga bakinsa. Allahu akbar. Wa inna fahu la ratbun biha, kuma wato ranan yake fara karantawa, ranan yake fara karantawa, yanzu ta sauka, so tana harshen shi yana to ai na rasa yadda zan faɗi kalmar ne. Na iz wasabat alaina hayyatu, sai wata macijiya ta irin ta fito mana haka. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, uktuluha, ya ce ku kashe ta. Fabtadarnaha, sai muka nufe ta don mu kashe. Fa dhahabat, sai ta gangara ta wuce, ba mu samu mun kashe ta ba. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam wuqiyat sharrakum kama wuqitum sharraha. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce shikenan, an kiyaye ta daga kisan ku kamar yadda kuma aka kiyaye ku daga cutarwanta. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للوزغ فويسق، ولم أسمعه أمر بقتله. قال أبو عبد الله إنما أردنا بهذا أن منا من الحرم، وإنهم لم يروا بقتل الحية بأسا. Wato wannan hadisin yana ilhaƙin hayya ne da waɗancan abubuwan da aka ambata. Wato wannan hadisin ganin da Ismail daga Ismail daga Imam Malik daga Ibn Shihab Az-Zuhri daga Urwa ibn Zubair daga guggonsa na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mawazak, wannan abin mai yawa a garin nan, tsaka, fuwaisik, wato ɗan ƙaramin fasiki, wato mai irin wancan halin shi ma yadda aka kira waɗancan. Walam asma'u amara bi qatlihi, amma ban ji yayi umarni da a kashe ba. Qala Abu Abdullah al-Imam al-Bukhari inna ma aradna bi hadha anna minan min al-haram, ya ce abin da ake nufi da wannan cewa Mina tana cikin harami, saboda haka abubuwan da aka hana a kashe a haram ba za a kashe su a Mina ba, amma duk da haka ba su ga cewan laifi ne a kashe maciji a cikin haram ba. Wata an yi ilhakinta da waɗancan kenan, kamar yadda na ce dama wasu riwayoyi sun kawo su guda shida sun ƙara da hayya ɗin. To kuma hayya dama dai tana da hukuncin akrab, wallahu alam. Za mu haƙura haka nan, kamar yadda na ce, ko da yake wannan hadisan su suna da alaƙa har yanzu saboda dalilan su yana nan, amma na farauta da sauransu yawanci abubuwa ne da sun yi karanci a yanzu. To za mu haƙura haka nan insha Allah, mu amsa tambaya ɗaya biyu, dan ni ma dole ƙarfe 1 na tashi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ba tambaya ba ce zan yi?
Na.
Ɗan ƙarin bayani ne aka nemi in yi. Na so a ce ma, na ce ɗan ƙarin bayani ne, na so a ce ba kwa wurin zan yi, amma dai ya kamata a yi, saboda lokacin shi ne. A bara mun jarraba tsarin tafiya umra a haɗe daga wannan makaranta, wanda kuma dama an yi shi a matsayin gwaji. An samu nasarori ta wasu wuri, an samu matsaloli ta wasu wuri.
A matsaloli sun fi yawa.
To insha Allah dai Muna fatan dama an yi shi dan gwaji ne bara, to bana insha Allah mun yi tsari da ya fi kamata, wanda kuma muna fata daga Allah Tabaraka wa Ta'ala abin zai yi kyau ƙwarai, wanda kuma zuwa yanzu shirye-shirye da komai da komai ya kankama. Duk wanda yake cikin platform ɗinmu zai ga flyer da aka sanya da dukkan bayanai da ake da buƙata insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. An nemi in yi ɗan ƙarin bayani ne saboda wanda ba sa bibiyan platform da kuma wanda suke jira su ji tsarin. Insha Allahu za a tafi sati 2, kwana 10 a Madina, kwana 4 a Makka, kuma za a tafi insha Allah 23 ga watan August kamar yadda aka tsara in hakan ya yiwu. Za a dawo 6 ga watan September, sati 2 kenan insha Allah. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Allah ya datar da mu. Eh, an rubuta duka a cikin flyer din, an rubuta account din da za a sa kuɗi, shine account din Rauda Travel Agency, Rauda Travel and Tours. In mutum yana buƙatan ƙarin bayani kuma zai iya tuntuɓan wasu daga cikin jagororin Kafilatul Mahabba da ke Abuja ko kuma su Rauda Travel din da suka mana tsarin tafiya din insha Allah. Na'am, to bara an biya a account daban-daban, banan ma ba laifi. Misali dai wanda mun fi so dai a biya account ɗinsu, sai a tura mana slip ɗin, sai saboda mu yi recording abubuwan da muke yi tare. In ma cash ne mutum zai iya badawa, zai iya zuwa da shi. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Kuma na ji daɗi da Maulana ya ce za a yi sauri. Akwai kitabin da ke gaba da wannan kitabu Fada'il Madina. Insha Allah zai taimake mu a cikin tafiyar insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Allah ya mana tawfiki.
Taimake mu gaba ɗaya. Na'am. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karmakallahu, idan aka sami
Bana jin ka.
Karmakallahu, idan aka sami ƙara haka,
Idan aka sami
cin mutum ya yi ƙara zuwa kotu da wani laifi da aka mashi, ƙazafi haka ko wani abu na cutarwa, sai kotu ta yanke hukuncin za a biya shi tara kan wannan abu.
Kina nufin fita da mota ne da.
Menene Yawa ya halaccin cin wannan kuɗin tara da yake magana a gurin shi?
Na?
Kotu ce ta yanke cewa za a biya wani da ya ƙara akan cin mutunci ko wata cutarwa haka da aka mashi. Ta yanke cewa za a biya shi tara.
To ai kaga wannan ba wani haddi ne yankakke min hududillah ba.
Na.
Wannan wani abu ne wanda yake kaman abubuwa da alkali yana da haƙƙi, kaman tazir ne.
Na.
So alkali yana da haƙƙi ya yanke abin da ya ga ya dace a cikin wannan. Wannan da bambanci, ba komai.
Zai iya ci abin da zai halal, zai iya cin halal.
Zai iya ci.
Na. Masha Allah.
Na.
Sai tambaya ta biyu.
To.
Wannan kasuwanci ne, yana juya kuɗi kamar miliyan 30 haka.
Na?
Yana juya kuɗi kamar miliyan 30 haka a kasuwar shi. Sai wani ya kawo mashi 400,000 zuwa 500 haka, ya ce ya sa mashi a kasuwar shi. Shi kuma ya ce ba zai iya, kamar ya fidda mashi percentage a ciki ya yi kaɗan da yawa haka. Shin zai iya kawai kamanta abin da zai iya bashi lokaci zuwa lokaci haka, ko dai ya
Idan a haka suka yarjejeniya.
Na'am.
Shi kasuwanci ginawa akan yarjejeniya ne.
Na'am.
Idan suka yarjejeniya da wancan cewa ba sai mun yi lissafin percentage, don abin da ya samu, abin da ka bani yayi.
Na'am. Na'am.
Idan ya yarda haka daga kasuwanka, to shikenan.
Na'am.
Amma dai a ka'ida ya kamata ya bashi, ya zama akwai tsarin da za a ginu a kai. To amma da yake shi wato mu'amalan kasuwanci mu'amala ce ta ginu akan abin da suka yadda.
Na'am.
Matukan ba fix kuɗi ne ya ce ka riƙa bani kaza ba.
Na'am. Allah ya saka.
In an sami kuɗi ka cire na wahala da aka yi, saboda wahalar nisbi ne. Ka cire sauran abubuwa, riban kuma ga yanda ka bani kaza.
Na'am. Na'am.
Yayi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na.
Salamu alaikum Maulana. Ina da wani aboki suna da alaƙa da wani gwamna haka, shi ya mai wahala sosai a lokacin kamfen da abubuwa. To da aka ci mulki sai lokacin tafiya hajji yayi, sai ya ebo kujeru, gwamnan sai ya ebo kujerori guda biyar sai ya bashi, sai shi sai ya ce a baya su, ba zai karɓa ba, ba zai amfani da su.
Ya bashi kujera biyar.
Eh, na da zai tafi aikin haji.
Sai muka ce mai me dalilin da ya sa bai karɓa ba. Sai ce yana da dalilai. Dalili na farko, akwai yawan ya proposal na asibitoci da ruwa da hanyoyi da waye duk bai yi ba. To me dalilin da kuma yanzu zai ɗauki kujerun Makka ya bashi? Saboda shi a dalilansa shine shi na farko ma bai yarda cewar ba a yi wancan aikin ba, aikin al'umma, an ɗauki kuɗi kuma an siya mai kujera.
Amma wannan su za su kai kansu. Ni ma ina da wannan tunanin irin naka, amma da na ga cewan kuɗin shi ne da aljihunsa ne zai tafi umran nan, kila kuma ba mu sani ba yana hidiman addinin a gefe ɗaya, sai na ga cewan to bai kamata mu sa baki ba.
Maulana.
Ka fahimce ni?
A'a.
To ka ci gaba.
Dan kuma na biyu sai ce yana so ya nuna ma gwamnan cewar ai wannan abin da yake ba daidai ba ne, wancan yayi wancan aikin shine daidai, ba wai ya dinga ɗeban kuɗin al'umma bai yi musu aiki ba, kuma daga baya zo yana ba ma manyan malamai kujeru kuma suna tafiya kuma ana mai wannan shine halaccinta.
Wato wannan maganar wallahi magana ce muhimmiya a babin aulawiyya, cewa menene ya fi dacewa a yi wa al'umma. Kuma ni ma ɗin nan ra'ayina a da ina da tsaurin ra'ayi ni ma. Yanzu haka mutane suna ganin kamar ina da tsauri, amma na sauka da fiye da 60 cikin 100. Da ni ma irin ne ɗan gwagwarmaya, ba gwagwarmaya ba, ɗan irin comrade. To in ka ce haka, so irin tunani na ta haka yake tafiya. Lallai kuma har yanzu na yi imani da cewa a yi wa al'umma abin da ya fi dacewa shine. To amma sassaucin da aka samu a tunanina shine tun da hajjin nan dai sai an ji, kuma ba za ka iya canza abin nan gaba ɗaya ba, kuma lalle akwai waɗanda duk da Allah bai ɗaura musu ba, nan duk mutumin da bai da iko Allah bai ɗaura musu in ba a ƙaulin wasu malamai ba. Amma akwai waɗanda misali in aka ba su kujeran nan za su je su yi aikin nan yadda ya kamata. Ƙila malamai ne za su je su karantar ɗin, ƙila masu taimakon alhazai ne za su je su taimakon. To kai in ka sami hanya, to ka yi ƙoƙari irin waɗannan mutanen su je, ya fi ka maida ka ce ba za ka karɓa ba. Ina fata an fahimta. Maimakon ya ce a'a shi baya so, da sai ya sami mutanen da ya san in sun je da gaske za su tsaya su taimaki alhazan yadda ya kamata. To sai ya ƙoƙari kujerun su tafi hannun irin waɗannan mutane. Ina fatan an fahimce ni. To yanzu sassaucin da aka samu a mazaba take. Wannan tsakaninsu ne, mutum yana da hanyoyi da yawa da zai nuna wa gwamnati rashin amincewansa ko rashin yaddansa, kuma ba ban ce ya yi laifi ba, wannan tsakaninsu ne, hanyar da ya zaɓa kenan. Amma abin da kawai nake so in magana, shin karɓan kujeran da rashin karɓansa, bayar da waɗannan kujerun da yin ma al'umma, lallai lallai ɗaukan kuɗin gwamnati a biya kuɗin hajji a lokacin daga al'umma, kuɗi mai yawa ƙwarai haka irin wannan, a lokacin da al'umma take da aulawiyat. Menene aulawiyat? Priorities. To rashin sanin aulawiya ne, rashin aje abin da ya fi dacewa a inda ya dace ne. Wanda yake kuma ka san wannan halin da muke ciki kenan a ƙasar mu. Wannan ba wai wato ƙasar mu, daga cikin manyan matsalolinmu, kamar yadda kowa ya sani, shine abin da ya kamata a yi in an ware za a yi, cinyewa za a yi. Aikin naira 10,000 insha Allah za a ba da shi a 50,000, kuma ba dole a yi a 10,000 da kyau ba. Ba dole a kashe 10,000 da kyau ba. To kuma a har yanzu abin da ya dace a yi kuma da 10,000 ba aikin da ya fi dacewa kuma za a yi ba. Bayan corruption ya cinye Nisba mafi girma. To kuma in aka zo wajen tartibin aulawiyat, me ya dace a yi wa al'umma, to ba wanda ya fi dacewa. Zan ba ku wani labari, zai zama daga nan kawai zan tashi da sauri in tafi. Ina da wani tunani yana damuna, sai aka yi sa'a wani makusanci na ya zama hukumar da ya kamata ta kula da wannan ta shiga hannunsa. Tunanin nawa shine, ba lokaci, wato matsalan ilimin ƙasanmu da yanda ake kashewa a janibin ilimi kuɗi mai yawa ba result, hallin shi yana da sauƙi, hallinsa yana da sauƙi. In ni ne, zan ɗauki nisba mafi girma na makarantu. Misali ka ce kaman, kuma ba wai ana yi a wasu ƙasashe, duk wannan abin ba wai muna faɗi ba wai daga ƙwaƙwalwarmu ba ne, ka wasu ƙasashe sun aiwatar. Wani aboki na yana gaya mun a Pakistan, makarantar gwamnati ginanniya babba guda 200 nasara wajen gudanarwa, sai gwamnati su ɗauki makarantun gwamnati 500 ta bashi cewa ga sunan, amma kawai sharaɗinmu 2 bisa ukun ɗalibai talakawan gari ne. Za ka ɗauke su a matsayin scholarship ɗin gwamnati, amma gwamnati ta baka facilities, ta baka sashin malamai ma, amma kai ɗaya bisa ukun ɗalibai kaɗai za ka ɗauka ka sa musu kuɗi, 2 bisa 3 duka gwamnati za ta bayar. Ka je ka gudanar. An hutar da gwamnati abu da yawa, kuma an ɗaga standard ɗin ilimi. Ban san an fahimce ni ba. To wannan cikin shawarwari uku da na ba wannan ministan, wannan na ciki. To amma amsar da ya bani kawai, ran da aka bashi minista, ranan na je na kai masa wannan shawarwari. Amsar da ya bani, ya ce, na tura masa ta email. Ya ce, "To ai akramakallah, basic education gaba ɗaya 90% ɗin state governments ke gudanarwa. Ba ni da ta cewa a cikinsa. Abin da federal government ke da alaƙa da shi a basic education bai wuce 10% ba. Mu ɗan gina masu makaranta, shi ma ba za mu gudanar da kanmu ba. Mu ɗan yi masu kaza intervention." To don haka ni ina ganin da jihohin ma za su yi wannan tunanin, su yi aiki ta irin wannan fuskar, Allah kaɗai ya san matsalar da za a warware. Ni ra'ayina kenan. Wani sashi kuma na makarantun duk a mai da su makarantun koyon sana'a. Ina fata an fahimce ni. Wani sashi a baiwa private schools owners su gudanar. Wani sashi duk a mayar da su na sana'a. Gwamnati ta riƙe ɗan kaɗan, shi ma da yanda nake tunanin ya kamata a ce an gudanar da su. Amma lil asaf, lil asaf, kawai abin da ake yi a makarantun galiban bai wuce a riƙe yaran a wannan lokacin ba su je yawo ba, bai wuce wannan ba. Kuma daɗin abin da yake ƙara baƙin cikin ma, malaman da masu gudanar da makarantun mafi yawa yanzu slots ne na 'yan siyasa. Za ka samu mashaya ne, 'yan daba, 'yan kaza, 'yan bangan siyasa su ake ba, saboda ba a sami wani aiki da za a ba su ba, sai a ba su offers na koyarwa. To wannan dai ba matsalar take har maganin ta yake hannuna ko hannunka bane, yana hannun gwamnati ne. So wannan matsalan na misplacement of priorities hakika ce, hakika ce. Kuma gaskiya muna ɗan kwatanta yadda za mu yi mu ja hankalin waɗanda za su ji daga wajenmu. To amma ka tuna, ka tuna shugaba Buhari, ni ina tuni, wasu da yawa na mun yi wannan firan sun ce sun manta, amma ni ina tuni bayan an zaɓe shi shugaban ƙasa, ya tafi Turai, ya dawo, ina ja economy class ya dawo, ba naɗa shi ba lokacin, a economy class ya dawo a tafiyansa. Na ga hoton shi a cikin jirgin. Da ya dawo ya su kawo abubuwa da yawa, na karanta, ban san ko sun mayar doka ko me ba, cewan ma'aikata ba za a canza motoci ba, za su yi tafiya ba za su shiga first class ba, ba za su sai economy class daga level kaza zuwa kaza. Amma in ka tuna, ba a shekara 2 ba Wannan abin duk ya zama labari, kamar ba a yi ba, ko ya zama kawai an dai faɗa amma aiwatarwa ya gagara. To wannan ma magana ce da tana da tsawo. Ƙasar nan tamu abin tausayinta ya yi yawa, ya yi yawa. In kana da dama irin wannan, ni ina ganin karɓan kujeran ka baiwa wanda ka san za su je su yi aikin da ya kamata ya fi dacewa akan cewa ba za a karɓa. Don in ma ka ƙi karɓar, in ba a hankali ba, wallahi Allah ya kyauta. In ka je ka ga waɗanda aka ba, to Allah ya gyara mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.